كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata ina jin huɗu ne ko Rabi al-Awwal, ga watan Rabi al-Awwal shekara ta 1435 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 5 ga watan 12 ga watan 1 shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Muna darasi na 16 a cikin wannan littafi mai albarka na Ahkam Jana'iz Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano. Yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, yau za mu tashi a gabar magana akan da take cewa annayul jaiz. Annayul jaiz, abin da ake nufi da annayu shine ba da labarin mutuwa. Satin da ya gabata mun tattauna akan akwai nau'i na ba da labarin mutuwa wanda ba ta ba, kwakwaza mutuwa, yada mutuwa don nuna girman wanda ya da yadawa a duniya da faɗa a kafafen watsa labarai. Malamai suna faɗa cewa wannan yana daga cikin abin da yake ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akwai kuma ba da labarin mutuwa da ya inganta, ya halatta a yi. Malai ce wa yajuzu i'lanul wafati idza lam yaktarin bihi ma yushbihu na'i jahiliya. Ya halatta a ba da labarin mutuwa idan ba da labarin bai haɗu da kuma bai yi kama da irin ba da labari na 'yan jahiliya ba. Wa qad yajibu dhalika idza lam yakun indahu yaqumu bi haqqihi min al-ghusl wat takfin was salati alayhi wa dhalika. Bal ma ba da labarin mutuwan yana iya zamantowa wajibi dole idan har ya zamanto babu wanda zai wanke waci, ba wanda zai masa likkafani, ba wanda zai masa wanka ko wani abu wannan. To a nan gurin ba da labarin mutuwar ma ya zama wajibi. Wa fihi ahadith, akan wannan akwai hadisai masu tarin yawa. Na farko, al-awwal, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama na'a an-najashiyya fi al-yawm alladhi fihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya da labarin mutuwar Najashi a ranar da Najashi din ya rasu. Mun gaya muku a satin da ya gabata cewa Najashi ɗin nan wani sarki ne, sarkin Habasha, sunansa Ashama, amma ya mutu ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai dai bai samu gamuwa da Annabi ɗin ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Saboda imanin da ya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zama Annabi ya ba da labarin mutuwarsa kuma yake cewa a masa sallah. Kharaja ila al-musalla fa bihim wa kabbara arba'a. Ya fita zuwa wurin sallar gawa, ya yi wa mutane, ya ce su yi sahu, ya yi kabbara guda huɗu. Daman wannan shine kabarbaran da ake in an zo sallar gawa. Allahu akbar ta farko, sai a karanta Fatiha har zuwa ƙarshe. Akwai riwaya da ta ce a iya ƙarawa da sura, kamar yadda za mu zo karanta nan gaba. Akwai kuma wasu maganganu na malaman fiqihu da suke cewa ma ba za mu a karanta Fatihar ba ballanta na sura, amma wannan magana da rauni, bata inganta ba. So a karatun sallar jana'iza, kabbara farko ana karanta me? Fatiha. Allahu akbar. Kabbara ta biyu sai a yi wa manzon Allah salati adadi.
A ta yin salati, a ta maimaitawa. Don ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cancanta duk mamacin da ya idan an zo yi masa sallah a yi ta yi wa manzon Allah salati akan gawa. Alal aƙalli a kyautata masa samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar. Kabbara ta nawa? Ta uku. Kabbara ta uku. To wannan daga kuma za a fara yin addu'a ga mamaci. Ai tai masa addu'a, ya yafe masa, Allah ka ji kansa, Allah ka sa dan aljanna ne, Allah ka masa gida sama da wanda yake da shi a nan duniya, canza masa iyali da wanda yake da su a nan duniya. Ya Allah, idan mutumin kirki ne ka ƙara masa akan kirkinsa. Ya Allah, idan mutumin banza ne kuma kai masa ka yafe masa. Ya Allah, ka yafe wa sauran musulmi da mazanmu da matanmu da manyanmu da ƙanananmu da wanda suke nan da wanda ba sa nan. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unsana. Allahumma tabtina ba'dahu wa la tahrimna ajrahu. Allahumma in kana musii'an zid fi ihsanihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala. Allahumma ighsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Irin waɗannan addu'o'i su ne ake taiwa mamaci idan ya mutu. Kana yi kana cewa wannan bawan Allah yanzu za mu je mu binne, fada cikin tambayoyi wanda baya tsammanin su. To shi yasa ake so, riwaya ta zo sahihiya, ɗayan ku zai wa mamaci addu'a ya kyautata masa addu'a. Ana yin sallar gawan karo ka riƙe hannu ma baka san ma me kake faɗa ba. No, addu'a sosai. Idan baka iya da Larabci ba, yi mai da Hausa. Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yi masa afuwa, Allah ka masa rangwame, Allah bawanka ne, Allah in baka ji kanshi ba wa zai ji kansa? Allah ka kau da kai akan kurakuransa da laifuffukansa da zunubinsa. Allah ka sanya shi cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tai in mace haka za a yi, in ma kuma namiji ne haka za a yi. Sai kuma Allahu akbar, kabbara. To nan kabbara ta huɗu kana da zaɓi. Sai da kayi kabbara sai kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kai sallama. Shi ma akwai riwaya, wasu sallama ɗaya, sun ce sallama biyu a riwaya. To wasu kuma malamai suka ce a ƙara yin addu'a, ma'ana bayan kabbara ta hudun ma a daɗa yin addu'a. An samu riwaya manzon Allah bayan kabbara yana tsananta addu'a kuma duk sai ga kamar zai ƙara wata ta biyar ne, amma sai ka ji ya yi sallama. To haka ake, to haka manzon Allah ya yi wa Najashi. Amma ku lura abu guda, za mu zo duk mu karanta wannan bayanin, ina gaya mana ne a sama sama. Idan mutum mai matsayi ne, idan mutum mai daraja ne, idan mutum mai kima ne, ko malami ne, ko wani basarake ne da Allah ya yi Allah aiki, ko wani babban mutum a anguwa, to ya halatta a ƙara masa a masa guda bakwai ma. Hina masa bakwai, kai ya tabbata a riwaya har tara ana yi. Tara zuba mai kabarbarin nan malam, ana masa addu'a saboda matsayi a cikin al'umma, ya kamata a tsananta addu'a kan shi. Wannan kuma kawai mutum ne gashi gashi nan kai masa hudun tsakurin kai tawakkali, Allah sa albarka, ko ba ka ba ne hudun ma Allah ya karɓa. Akhrajahu shaykhani wa ghayruhuma, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi da wasu. Wa sayati dhikru bi jami'i ziyadatihi min mukhtalafi turuqihi. Hadisin zai zo ambatansa da dukkan hanyoyinsa gaba ɗaya da ƙare-ƙare, wadda za mu kawo shi a matsala ta 60 hadisi na 7. Athani, hadisi na biyu a wannan babi na ba da labarin mutuwa. Ahlu shahidi yanzu a nan manzon Allah da kansa ya ba da labarin cewa Najashi ya rasu. Mumtaz. An Anas qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah yana faɗa wata rana malam, bari ka ji mu'jiza annabi da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yaƙi fa aka tafi fa, shi yana Madina bai je yaƙin ba, amma kurum mala ya hau bari yana ba da labarin abin da yake faruwa yaƙin nan. Kurum Allah ya ɗauko masa hoton wurin yaƙin gaba ɗaya, yana cewa an buge wani, wani ya shahada, wani ya cafki tuta, an buge wani, wanda zano ga wani ya shahada, ya cafki tuta, jama'a an buge wani, wani ya subhanallah.
Sahabbai sun ga abin mamaki a wannan ranar, sai hawaye kurin ana kuka mana. Manzo Allah ya ce akhadha rayata Zaidun fa usiba. Zaid bin Thabit ya karɓi raya, ya karɓi tuta, fa usiba, an kashe. Usiba tana iya zuwa da ma'ana shi, tana iya zuwa da ma'ana an yi masa rauni, an shi, amma dai a nan ana nufin kashe shi ne. Ne wannan shine ghazwatu Mu'ta, ghazwatu Mu'ta, yaƙin Mu'ta. Manzon Allah ya halarci wannan yaƙi ba na Mu'ta ne. Thumma akhadha Ja'far fa usiba. Zaidu ya karɓa, an kashe shi, to ga kuma ya cafki tutar shi kuma. Dan kun san yaƙi idan ana dole sai da tutar la illallah tana hannun kwamanda. Wannan shi ke ƙara wa mabiya ƙarfi da ƙarfin gwiwa cewa fa la illallah tana nan fa sama ba a kwantar da ita ba. Ana kashe Zaidu, wannan bai kashe musu gwiwa ba, sai Ja'far sai ya karɓa ya ce ta. Dama manzo Allah ya gaya musu da za su tafi, ce to idan kun je wani ne kwamanda, idan an kashe shi sai kuma Ja'far kai maza ka karɓa. Zaidu kai ne na farko, idan an kashe Zaidu Ja'far cafki, idan an kashe Ja'far thumma akhadha Abdullahi bin Rawaha, kuma Abdullahi bin Rawaha sai ya cafke ta shi ma bayan an kashe Ja'far. Wa inna aynai Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam la tazrifani. Manzo Allah na ba da wannan idan sai yana zubar da hawaye, yana kuka. Thumma akhadhaha Khalid bin Walid min ghairi imra. Khalid ibn al-Walid shi cafke tuta ba a ce ma ya ɗauke ta ba kawai, da ya ga to kwamandin duk an buge su. Saifullahi maslul, takwabin Allah zararre, jaruman maza ke. Wata rana Khalid din ne ke cewa Allah wadaran maza, namiji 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 matsoraci, Allah wadaran shi ya zama mace, Allah wadaran matsoraci. Yace babu mutsu da surkukin da ban shiga ba a yaƙi a jihadi dan in samu, amma ba a kashe ni ba, gani yau zan zo in mutu kan gadona. Yace duba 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 matsoraci wanda ya tsorata ya firgita, mutum ya rinka sa tsoro a ran shi, wadaran matsoraci. Yace gani nan ba inda, ya ce jikin malam ba inda babu sukan takwabi, babu gaba ɗaya jikinsa Ibn al-Walid duk tabo ne malam. Soke shi a nan, a cake shi, zo ya zauna a sha jinya, a warke, a daɗa fita kuma a ƙwarai kuwa. To sai Khalid ibn Walid ya cafki wannan tuta malam. Imra, kalmar imra daga al'imara ne. A wata riwayar ce an aka anna ba'd sahaba aka raya min ghairi imra yatlubu man ya'khudha bi haqqin fa akhadha Khalid. Ne daga cikin sahabbai ya cafki tutar, ya cafki tutar ta nema waye ya cancanta ya karɓi tutar na, an kashe mana kwamandoji, waye zai karɓi wannan tuta? Kawai Khalid ibn Walid ya ce ba ni ita, ya karɓe ta ya riƙe, dama ya cancanta. Ka san Khalid ibn al-Walid malam, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa da kwarewa ta yaƙi, harkar yaƙi ba magana, strategiya ta yaƙi ba magana. Lokacin da yaƙin Uhud bai musulunta ba, kashe sahabban nan da aka yi aka ci nasara, aka kashe mutum wajen 70 da wani abu. Ai tactics na yaƙi na Khalid ibn al-Walid shine ya ce wa mutanensa, ya ce to kan mu tafi gabaki ɗaya mutum kari su Muhammadu, a samu wasu mu su tsaya a bayan dutse su yi likimo. Akwai wani dutse ce da shi Jabalur Roma, yana nan har yanzu idan ka je Uhud, ɗan ƙaramin dutse ne haka a filin Uhud, za ga mutane suna hawa kansa. Wannan dutsen shine manzo Allah ya ce wasu sa, ya ce ku hau kan wannan dutsen ku tsaya, ku yi taɓarin kibo kawai, da kun abokanan gaba za su zo su sai illa ku ta musu barin kibo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar ku sauka, duk Da kuka gani kada ku sauka, ku tsaya kawai a nan, ku a nan aka ajiye ku. Khalid ibn al-Walid shi kuma yana baya da shi da mutanensa, ya ce mu kuma da hankali akan waɗannan mutanen, kuma sauran mu, wato shi yake ga ɗan uwansu kafirai a lokacin, a kai rumfar annabi. Idan suka kai rumfar annabi, hemar annabi, suka tunkuɗe ta, suka kai farmaki wurin da manzo Allah yake, ya ce waɗannan mutanen za su ga ba za su iya bari kashe musu annabi. In sun ga har an taɓa annabi to za su sauka, suna sauka mu kuma inda za mu gangara kuma sai mu musu ƙawanya. Kuma ya faru, ana gwabzawa, ana gwabzawa, gwabzawa, da yake sun yi tactics ɗin abu malam, sai da aka inda annabi yake sallallahu alaihi wa sallam. Malam an sha kashi fa a an sha kashi, dan lokacin da zo za a taho mutum 1000 da wani abu. Amma ina gaya mu da wannan shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay ibn Salul ya zo yana biyo mutane ya zuga su, yana cewa ku yanzu kuna zaune za ku bari ya je ja ku halaka ku, ku dawo gida, ya za ku bi nan ku je ya halakar da ku. Sai da yawa wuri mutum wajen 300. Haka manzon Allah labari ya ce ba komai ta ba. So malam da aka sha kashi wanda suka gudu saboda kafirai sai ta illa da suka yi, da suka farmaki malam turo wani kurin ya zo yana yaɗa kutila Muhammad, kutila Muhammad, kutila. To saboda jama'a da yawa sai aka ta yaɗa propaganda. Kaga inda kaga illar propaganda ko jita-jita tana da tasiri fa. Idan wato maɓarnatan mutane suna so su yi ɓarna ko suna so a jefo a cikin mutane wanda ana ganin mutane ba za su yi shi ba, sai a propaganda. Propaganda tana da zaman kanta a cikin alghazul fikiri, yaƙar kwakwalwar mutane, yaƙar mutane. Idan aka yaɗa propaganda sai ga yaya za ku yi, yaya emotion ɗinku, yaya rad fi'il ɗinku, wani irin martani za ku mayar. Kun damu an yaɗa magana ta yaɗa gari, kun damu ko ba damu ba. Nan ake ganewa cewa to ko abin ya tabbata ma ba za ku yi komai ba, kawai sai a tabbatar da abin. Idan kuma daga propaganda ne aka fara ganin ku nuna damuwar ku, ba za ku yarda ba, za a yi kaza, idan za a ce to wannan abin lokacin yin sa bai yi ba, sai a jinkirta. To mala yaɗawa an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu. Wannan ya katan wasu mutane da yawa kawai suka yi tafiya suka kawai an kashe Muhammadu, wani yaƙi za su iya yi. Ana can sai Ka'abu dan Malik ya hango Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kwal, ya saka hular kwano ta yaƙi, ya gane manzon Allah da idon shi, sai ya fara shi ma danna ihu na cewa wallahi ma qutila Muhammad, wallahi ma qutila Muhammad. Manzon Allah ya hango shi yana wannan abu, sai Annabi ya mai haka, kai shiru ka tafi din akan an kashe wannan. Ka san me cewa an kashe Muhammad, kashe Muhammad, sai ya karya su gwiwa suka ajiye makamansu. To malam lokacin da suka yi mutane ƙawanya nan suka zo kashe sahabbai, sai da suka zubar da mutum 70, ko kaza ce ƙwaya 70 aka ji tana da ballantana da suna nan da gawarsu, kabarinsu yana nan a Uhud. To waɗannan mutanen su ne sai su sauko, wanda annabi ya ce kasa sauko ɗin, sai suka samu saɓani a tsakaninsu. Sai yanzu ku haka tsaya a ji Muhammadu muna tsaye a wurin saboda ya ce kar mu sauka, ai bai faru ba, shikenan yanzu haka za mu tsaya sai an kashe sannan da mu muna ana ta kashe Muhammadu ba za mu sauka, ko ana kashe mu yan uwa ba za mu sauka, ko gashi nan ana ta ɗiban ganima ba za mu sauka ba. Kawai suka ce gaskiya mu sauka. Annabi ya ce kar mu sauka fa.
To sai wasu suka sauka. Saukan nan da za su yi sai karya musu ƙarfi, sai kafiran suka yi musu ƙawanya ta kashewa kashewa. To a nan malamai suke cewa ashe manzon Allah ana yi masa biyayya ko a cikin yaƙi, ko mutsu ko da wahala. Manzon Allah yanzu kaga rashin biyayyan da aka yi masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na ce muku ku tsaya ba, ba na ce muku sauka ba, me ya sauko da ku? To yanzu an ce muku manzon Allah ko a ne yaƙi, to kuma a zaman gida mu'amalar mu ta da da mu da mu, sai mutum a zo ana ta za da shi akan yabi annabi sallallahu alaihi wasallam. To Khalid ibn al-Walid din kafin ya musulunta ke, amma bayan ya musulunta kuma sai ya zama to shi ta kuma zarare yayi wa addinin Allah aiki. Khalid ibn al-Walid fa futiha lahu, ya masa buɗe lokacin da ya karɓa kuma ya samu buɗe. Duk an kashe su amma shi ba a kashe shi ba. Ma shahid sun ai annabi ya ba da labarin mutuwa ko an kashe wani ya hada aka ba da labarin mutuwa ba ne? To a nau'i da labarin wani ya mutu din wanda yake wannan ba haramun ba ne, saboda ba an yi shi ne da sigar alfahari da nuna matsayin ko na makamancin wannan ba. Kuma wannan hadisin yana nuna mana alamar ta annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lalle manzon Allah annabin Allah ne, ko shakka babu, tunda majigin abin fa aka ɗauko aka nuna mai majigi. Akhrajahu al-Bukhari wa tarjama lahu walladhi qablahu. Ma Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin kuma shi ya masa tarjama da hadisin da yake kafin sa. Qaulihi da faɗin babur rajuli yan'a ila ahli mayyit bi nafsihi, babin da ke magana mutum ya ba da labarin mutuwa mamaci ga iyalinsa da kansa. Qala al-hafiz wa fa'idatu hadhihi tarjama al-isharatu ila anna an-na'ya laysa mamnu'an kulluhu. Abinda ake nufi da wannan tarjama, wannan heading din, nuna mana cewa ashe ba da labarin mutuwa ba duka ba ne wani haram. Wa inma naha amma kana ahlul jahiliyyati yasna'u, an hana ba da labari ne irin wanda mutanen jahiliya suke yi. Yaya suke yi? Fa kanu yu'luna man yu'linu bi khabaril mauti ko bi khabari mautil mayyiti, suna ba da labari ko suna aika wanda zai ba da labari akan mutuwar mamaci a abwabi duri wal aswaqi, a kofofin sai a zo a kafe mutum a ƙofar gida kawai duk wani wuciya sai ya ba da labari ya mutu. Ko je bakin babbar kasuwa sai mutum ya tsaya ta ƙwallon ihu yana cewa ya mutu, wani ya mutu. Wannan shine anna'ayu da za a yada a kwakwazo a cikin jama'a, wannan an hana, haram. Qultu, malai ce wa idza kana hadha musallaman, idan dai wannan bayani da aka faɗa an miƙa wuya an sallama, fasiyahu bidhalika ala ru'usil manabiri, ɗaukaka sauti, faɗa da ƙarfi akan mumbarai na masallatan juma'a na idi, ya kunu na'ayan min babi aula. To wannan shi ma ba da labari na mutuwa wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, tunda an hana a faɗa a kasuwa dan me? Dan saboda kar a yi kwakwazo a cikin mutane. To waɗanda suke hawa mumbarin masallaci fa shi ma su faɗa, shi ma yana cikin wanda bai halatta ba. Walidhalika jazamna bihi fi faqrati allati qabla hadhihi, saboda haka ne muka yanke zance a faƙara da ta zo kafin wannan cewa ba da labarin mutuwar mamaci akan mumbari a masallaci ranar juma'a shi ma yana cikin abin da yake bid'a ne, bai halatta ba. Wa qad yaktarinu bihi umurun ukhra hiya fi dhatiha muharramatun ukhra. Malai wani abun yana iya haɗuwa waɗanda su kansu ma abubuwan da ake faɗa ɗin ko abin da ake yi ɗin su ma haram ne. Mislu akhdhil ujrati ala hada siyah, akwai wanda ma biyan su ake a ba su lada akan yin kukan mutuwa da ihu da labarin mutuwa. Kwangila ce biya ake malam, sai a samu mai kwakwazo, ina irin masu shela masu yin waɗannan, ko wanda ya kuka da ihu sai ya je cikin jama'a sai ya fashe da kuka, sai ya ce wani fa ya mutu, wani ya riga mu gidan gaskiya, yana kuka, sai ya gama kuma alali kuɗinsa a bashi.
To wannan duk haram ne. Wa madhil mayyiti bima yu'la annahu laysa kadhalika, da waɗanda suke zuwa suna yaban mamaci da abin da an riga an san cewa haƙiƙanin gaskiya shi mamacin nan fa ba haka yake ba. A zo a yi ta ƙarya sai bayan ya mutu a yi ta ƙarya abin da bai yi ba a yi ta faɗa. San ana yi, ai shi yayi kaza, shi yake kaza, ai kaza yake, shi ma duk wannan yana cikin na'ayi wanda yake haram, bai halatta ba. Kuma lura da wannan, ana zaman mutuwa haka irin zaman makoki ana ba da labarin mamaci, kowa Allah Allah yake samu damar da zai yanki tasa ƙaryar jefa. Bai halatta ba, kakka yadda ka faɗi wani abin da ba yake ba akan mamaci. Abin da ka sani na gaskiya akan sa faɗi, wanda baka sani ba rabu da shi kurin kai shiru. Ka qaulihim as-salatu ala fakhril amajid al-mukarramin wa baqiyati as-salaf kiram as-salihin. Larabawa ke idan an zo za a yi wa mutum sallah, wani babba in ya mutu ko girmama sai ya ce jama'a mu zo mu yi sallah ga manya-manyan abin alfahari, manyan mutane abin girmamawa. Wannan kuma shine ma cikin sauran salafus salihi, a cikin salafus salih magabata na ƙwarai da ake da su, irin wannan mamacin shine sauransu, daman shine na ƙarshe ya ƙare. Kuma ba haka ba ne fa, ƙarya ne. Wannan duk haram. Wa yusabu lil mukhbiri an yatluba minan nasi an yastaghfiru lil mayyit. An so ga wanda yake ba da labarin mutuwa ya gaya wa mutane su nemar wa mamacin gafara, ba wai kawai a ce wani ya mutu ba, wani ya mutu amma ku neman masa gafara, Allah ya yafe masa. Li hadisi Abi Qatada radiyallahu anhu qala, saboda hadisin Abu Qatada Allah ya kara masa yana cewa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jayshal umara faqala alaikum Zaid bin Haritha, fa in usiba Zaid fa Ja'far bin Abi Talib, fa in usiba Ja'far fa Abdullah bin Rawaha al-Ansari. فوثب جعفر فقال بأبي أنت وأمي يا رسول الله ما كنت أرهب كما كنت أرهب أن تستعمل علي زيدا. قال امضي فإنك لا تدري أي ذلك خير. فانطلقوا فلبثوا ما شاء الله، ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم صعد المنبر وأمر أن ينادي الصلاة جامعة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نام خير أو بات خير أو ثاب خير. شك عبد الرحمن يعني ابن مهدي، ألا أخبركم عن جيشكم هذا الغازي؟ إنهم انطلقوا فلقوا العدو فأصيب زيد شهيدا فاستغفروا له فاستغفر له الناس. ثم أخذ اللواء جعفر بن أبي طالب فشد على القوم حتى قتل شهيدا، أشهد له بالشهادة فاستغفروا له. ثم أخذ اللواء عبد الله بن رواحة فوثبت قدميه حتى قتل شهيدا فاستغفروا له. ثم أخذ اللواء خالد بن الوليد ولم يكن من الأمراء، هو أمر نفسه. ثم رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم إصبعيه وقال اللهم هو سيف سيوفك فانصره. فمن يومئذ سمي خالد سيف الله. ثم قال انفروا فأمدوا إخوانكم ولا يتخلفن أحد. فنفر الناس في حد شديد مشاة وركبانا. أخرجه أحمد وإسناده حسن. An so a ba da labarin mutuwar wani lokacin, an ba da labarin kuma a ce Allah ya yafe wa wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura rundunar yaƙi, wato jeshul umara, wato yaƙin commandos kenan, shi al'umara, kwamandoji. Lokacin wannan yaƙi din ghazwatu Mu'tah, manzon Allah ya ce to alaikum bin Haritha, ga Zaidu dan Haritha shine shugabanku, shine kwamanda. Na naɗa muku Zaidu dan Haritha, shi ku masa da'a. Malam kaji ko a wurin yaƙi akwai kwamanda, akwai jagora. Ba a tafiya kawai wai ko biya Allahnsa da kansa, a'a, dole ne sai an nemi umarni.
Manzo Allah yake cewa idan an kashe Zaidu, Ja'far bin Abi Talib shi ya kamata ya ɗauki tuta. Idan aka kashe Ja'far, to Abdullahi bin Rawahat al-Ansari shi ya kamata ya ɗau tuta. Fa wasaba Ja'far, kawai sai Ja'far ya zabura, shine wasaba, ya zabura ya yunkura, ya ce na rantse da Ubangiji ko kuma na bada fansar babana ya mutu ko a kashe shi ya manzo Allah da mahaifiyata a katta ka rayu, ma'ana rayuwarka ta fita babana da mahaifiyata. Ka ji masu san Allah da gaske, ba masu san ganga da waƙa ba. Yawwa, da gaske, yawwa, faɗa ake a aikace. Ba mutum yana kiɗa yana waƙa yana wani yaga yana wani, amma ya kwashe gemunsa, yana kiɗa yana waƙa yana annabi, kuma magariba ta zo bai fita sallah ba, yana waƙa kuma an kiyaye sallah, wai kuma ana son annabi. Ba waɗannan ba, wannan 'yan ƙarshen zamani kenan. Allah raba mu da sharrinsu, Allah da mu. Jafar ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ba na jin tsoro, ba tsoro nake ji ba cewa kalmar arhaba an tastamila ala zaidan, ka ɗora Zaidu a kaina. Kun ga sai da aka fara gabatar da Zaidu aiko, ya ce ba na jin tsoro an gabatar da Zaidu a kaina. Kamar yana nuna cewa ka duba fa mutuwa ce, mutuwa ce, harkar mutuwa ce, amma ina ganin na ma da shi ne na farkon ya fara samun shahada. Manzo Allah ce je ka dai a haka, baka san wani abu ne alheri ba. Suka tafi, aka je yaƙi, masha Allah, zuwa wani lokaci. Malam ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hawa munbari ba, yana hawa munbari yana ta kira, yana cewa as-salatu jami'a, jama'a zo a yi sallah, a zo a yi sallah, a zo a yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan sun haɗu, dama in ya so ba da labari in wani abu ya faru sai ya ce a haɗu gaba ɗaya a masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa to wani abu ya faru na alheri. Ka duba rashi ya kai, amma sai ya ce wani abu na alkhairi ya faru. Na ba khairun, saba khairun, ko bata khairun, saba khairun, ko alheri ya dawo. In ya ce na ba khairun ana nufin hadatha khairun, wani alheri ya faru. In ya ce bata khairun to alheri ya kwana da ku ya ku mutane. In ya ce saba khairun, kalmar saba raja'a ne, kamar yadda Allah ce wa iz ja'alna baita mathabatan lin-nasi, mathabatan lin-nasi ay marji'an lin-nas, ga alheri ya dawo muku. Wannan kalmomi guda uku, Abdurrahman ibn Mahdi mai riwaya shine ya shakka, shin na ba aka ce ko saba ko bata, saboda kalmomin suna da kamar cece da juna. Manzon Allah ya ce in ba ku labari dangane da waɗannan mayaka da suka tafi. Ya ce sun tashi sun tafi sun gamu da abokan gaba, an fara gwabza yaƙi, fa usiba Zaid shahidan, an kashe Zaidu ya yi shahada. Zaid bin Harisa. Fastaghfiru lahu, to nema masa gafara shine mahallin shahid. Kamar yanzu jama'a Zaidu fa ya rasu, sai ku yi haƙuri ku nema masa gafara. Kenan yanzu in ka ba da labarin mutuwar dan uwanka ko mutuwar wani, ce jama'a wani Allah ya masa rasuwa amma mu neman masa gafara. Jama'a wani Allah ya masa cikawa, Allah ya fi masa, mu neman masa gafara. Wani babanmu fa sai dai haƙuri, mu neman masa gafara, Allah ya fi masa. Wani mahaifiyarmu Allah ya mata cikawa yau, amma mu neman mata gafara. Wannan shine abin da shari'a ta ce. Astaghfiru lahu. Kawai mutane suka ce Allah ya fi wa Zaidu, Allah ya fi wa Zaidu, Allah ya fi wa Zaidu. Wastaghfara lahu an-nas.
Wanda Allah ya ce sannan bayan sai Ja'far ibn Abi Talib dan uwan Aliyu sai ya karɓi tuta shi ma. Fa shadda ala alqawmi hatta qutila shahidan. Shadda ala alqawmi, ya tsananta wa mutanen nan, ya shiga farmutsu har sai da aka kashe shi, hatta qutila shahidan, aka kashe shi, shi ma ya shahada. Shi ma Ja'far dai yanzu ga shi ya rasu kenan. Yanzu duk mun ji labari waɗannan sabon a ghazwatu Mu'ta suka rasu, shi ma ya shahada. Manzo Allah ce ashhadu lahu bi shahada, ina shaida masa yayi shahada. Ja'far ba dan uwan Ali bin Abi Talib ba, annabi ya ce ni na shaida yayi shahada. Wai ka san me mutuwar shahada? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a riwayar Imam Bukhari, akwai hadisai da Bukhari ya kawo su a sahihinsa, duk suna magana ne akan mutuwa ta shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ba da labari yana cewa arwahu shuhada, rayukan duk shahidai an sa su ne a cikin tsuntsaye a gidan aljanna. Rayukan duk shahidi in yayi shahada to akan ɗauki ran a sa shi a cikin tsuntsu yana kewayawa a gidan aljanna, yana ta yawo. Shi sa ce la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku taɓa tsammanin waɗanda aka kashe su saboda Allah wai sun yi mutuwar banza, wai matattu ne. Wallahi a'a, malam raya su ake. Ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne a wajen Ubangiji. Wallahi ba gawa ba ne, wallahi ba mushe ba ne, wallahi ba matattu ba ne, kuma Allah yana azurta su a wajen shi. Wani hadisi ya zo yake cewa wanda ya mutuwa ta shahada duk zunubinsa an yafe masa gaba ɗaya, komai. Yadda ka san a wanke wannan tsumman, a wanke shi ta tas, in dai mutum mutuwar shahada yi to ka ce ya gamu da Allah bai da zunubi ko ɗaya. Sai abu ɗaya wanda Allah bai yi alƙawarin yafe shi ba shine bashi. Kaina bashi, bashi ba. Allah ya mana afuwa. Komai shahada da mutum ya yi, in dai akwai bashi a kansa to akwai matsala. To shi yasa iyayen da za ka yi, ka nemi Allah ya baka tsaro da bashi. Wai aka ce wai kuɗin da ake ba mu sunansa me? Albashi. Bahaushe ya ce bashi hanji ne, wai yana cikin kowa. Wai fa in ji Bahaushe, wai in ji Bahaushe. Shahidai suna tare da annabawa da manzannin Allah da salihan bayi. Haka Allah ya jero su cikin suratul Nisa. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah ya bi alkitabu was sunna, ya ce littafin Allah shine abin bin sa, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce abar aikatawa a gare shi, a cikin su yake ɗaukan doka da ka'ida da aqidarsa. To wannan yana cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima cikin annabawa. Kaji matakin farko. Sai siddiƙai, ƙannan annabawa kenan. Na ukunsu shahidai, waɗannan mutanen namu kenan da ake magana. Shahidi yana tare da annabi, siddiƙi, shahidi, sai kuma salihan bayi. Allah ce tab wa hasuna ula'ika rafiqa. Ka gaskiya abokantaka da waɗannan tai kyau, wannan abokantaka tai kyau a ce Allah ya jefa ka anan. To malam ko na ƙarshen man ka samu, ai Allah sa albarka. Ƙwarai kuwa, in baka cikin na ƙarshen fasancin ka ya ƙare. To manzo Allah ya ce ina shaida wa Ja'far yayi shahada. Fastaghfiru lahu, ku neman masa gafara. Thumma akhadha al-liwa'a Abdullah ibn Rawaha, sannan kuma Abdullah ibn Rawaha ya ɗauki tuta. Ku duba wani tawadu'un annabi, kuma ku duba wato ba a so bawa ya sakankance da ramar Ubangiji.
Yanzu wannan ai mun yi bayani, duk shahidi ba an yafe mai zunubi ba. Manzo Allah ya ce an yafe wa shahidi zunubinsa, an yafe mai, hadisin Bukhari. Amma kaga kuma ya sun shahada, kuma annabi yana ce a neman musu gafara. Dan a nuna maka janibin Allah nema ake da gaske, ko an baka ɗin ka daɗa nema. Wannan gafara da za ku nema musu sai ya ƙara musu matsayi da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada wani ya ce to ai kuma ya za a ce sun yi shahada kuma an ce a nemo musu gafara? A'a, yanzu manzo Allah ba yana da takawa ba da tsoron Allah? Ai ko shakka babu ko. Amma Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya kai annabi, ka ji tsoron Allah. Bai da tsoron Allah ne? Yana da shi, yana da shi. So dan da aka ce ya ji tsoron Allah ba ya nuna babu ba ne. So da aka ce a neman musu gafara ba ya nuna cewa ba a yafe musu ba ne ba. ثم أخذ اللواء عبد الله بن رواحة فأثبت قدميه، ya tabbatar da digadigansa ya kahu, ai na'am, hatta qutila shahidan, har sai da aka kashe shi yayi shahada. Fastaghfiru lahu, ku neman masa gafara. Thumma akhadha al-liwa'a Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ya ɗauki tuta shi kuma, walam yakun min al-umara. Annabi ya ce shi baya cikin wanda aka ammara, aka ba su shugabancin lokacin da za a tafi din, ba a lissafa da shi cewa kai kana cikin mariƙa tuta ba. Amma maslaha aka gani, aka ce shi ya kamata ya karɓi tuta, ya ɗauka. Ammara nafsahu, ya wakilta kansa a wannan riwaya. A wata riwayar wani sahabi ne ya ɗauka, yana neman waye zai ɗauki tutar nan da cancanta, haka ba shi. ثم رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم أصبعيه، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ya ɗaga ‘yan yatsunsa, faƙala, yake cewa Allahumma huwa saifullahi, huwa saifun min suyufika. Ya Allah, ina shaida maka Khalid ibn al-Walid takobi ne daga cikin takubanka. Ma'ana Khalid din gaba ɗaya takobi ne na Ubangiji kawai. Malam, aka ce fa duk inda Khalid yayi, inda ya shiga furmutsi, sai kaga kayuka suna sauka kawai, fiu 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 aka saboda Allah ya bashi wato ƙwarewa, baya sara biyu, baya sara biyu. Kuma shi wato kwarjininsa in ya zo ɗin ma bajewa ake, tsoronsa ake ji. Ko a cikin sabon fa su sun san waye Khalid. Wato kaji ko tsoro, wai tsoro, ka san tsoro ko? To tsoro a gurin Khalid ibn al-Walid babu shi gaba ɗaya. An ɗauko shi an yanka shi a gabansa, bai san shi ba. In ma ka san shi ne ma ya akwai matsala ko? To bai ma san shi ba shi. Shikenan. Allahumma huwa sayfun min suyufika fansurhu, ka taimake shi. Annabi ya mai addu'a. Fa min yawma idhin summiya Khalidun sayfallahi. Daga nan aka ce wa Khalidu sayfallah. Kenan duk wanda aka sa masa suna Saifullah, so ake fa ya zama Khalid. Allah ya sauwaƙe, kaga Saifullahi amma kuma matsoraci. Ko ba haka ba ne ba? Mu yanzu wallahi akwai Saifullahi, Saifullahi, amma wallahi malam ko gafiya sai ta firgita shi, bera sai ya baza shi. Kaga mutum Saifullahi ne amma wallahi kinkeso ya hana shi kwanciya a ɗaki. To duk wanda ya sanya wa ɗansa Saifullahi, to yana nufin Khalid ne, takwabin Ubangiji. Ai shine ma'anar saif ɗin, ai takwabi Allah na Ubangiji. Ma'ana kai ɗin gabaki ɗinka wato wani instruments ne na Ubangiji da za a yi amfani da kai wajen aikin Allah. Amma kaga Saifullahi ba aƙida ko Saifullahi ba kaza. To duk wanda yake da Saifullahi yake da suna Saifullahi yana da babban suna. Kuma harka ta tsoro to kama cire ta a cikin lamarinka. Ku ne jagororinmu, kuna gaba muna baya ku. Ko ba ka ba ne ba? Yawwa, Allah ka taimake shi. Fa min yawma idin summiya Khalidun sayfallah. Thumma qala infiru fa amiddu ikhwanakum. Annabi ya ce to ku tashi, ku tashi ku je ku taimaka wa ƴan uwanku, ku agaza wa ƴan uwanku. Wala yatakhallafanna ahadun, kada ɗaya ya zauna ya makale ya ƙi tafiya, kowa ya tafi. Kun ga halin da ake ciki. Haka mutane malam suka tafi a cikin tsananin zafin rana.
Mushatan, da masu tafiya da kafa, wa rukubanan, da kuma mahaya abin hawa. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi da isnadi ingantacce. Wa fil babi an Abi Hurairah wa ghairihi fi qawli sallallahu alaihi wasallam lamma na'a lin Najashi. A cikin babin akwai daga riwayar Abi Hurairah ya ce lamma na annabi linnasi Najashi, annabi ya ba da labarin mutuwan Najashi wa mutane, istaghfiru li akhikum. Manzon Allah ya ce wa jama'a ku nemar wa Najashi din ma rahama da gafara. Wasu yati fil mas'ala 60, wannan hadisin zai zo a matsala ta 60 a nan gaba insha Allah ta'ala. Alamatu husnil khatima. Abu na gaba shine wannan malam shine abin da ake nema. Allah mana arzikin sa malam. Allah, Allah ka samu na da rabo, Allah ka datar da mu. Akwai wasu alamomi na kyakkyawan cikawa wanda Allah ya taimake shi ya masa agaji. To in ka ga mutum ya mutu da wannan, to in Allah ya so yadda malam kai masa albishir ko kai wa iyayensa da ƴan uwansa albishir cewa ya yi kyakkyawar cikawa. Ƙarshen tika tika tik, ko ba ka ba ne? Ana dama kunu ne dan riba. So abin da muke nema daman mu yi kyakkyawan cikawa. Shi yasa Bahaushe yake cewa Allah ya sa mu cika da imani. Abu na 25 malam yake summa inna shari al-hakima qad ja'ala alamatin bayyinatin yustadallu biha ala husnil khatima. Shari'ar musulunci mai hikima ta sanya wasu alamomi bayyanannu da ake kafa hujja da su wajen bayani akan kyakkyawan cikawa. Katabaha Allahu ta'ala lana, Allah ya rubuta mana su, in ji malam Albani. Ce Allah ya rubuta mana, Allah sa muna da rabo mana. Aina bi fadlihi wa mannihi, da falalarsa da baiwarsa. Fa ayyu mamri'in mata bi idaha, duk mutumin da ya mutu da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da za mu ambata, kanat bushara ko bisharatan lahu, wannan ya zama bushara ce a gare shi. Wa ya laha min bishara, kai wannan bushara ta girmama. Al'ula, na farko babban bishara da zaka faɗa garanti mutum ya kyakkyawan cikawa, nutquhu bi shahadati inda al-mauti. Duk wanda ya zo mutuwa yayi kalmar shahada to an dace. Mutum ya zo zai mutu ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to ai alhamdulillah, wannan garanti ya mutu akan fitra insha Allah. To amma ina gaya maka malam, ba kowa yake samu wannan ba. Ai ƙwarai da gaske. Ka san me yake faruwa ne? Wato mutuwan nan kuma malam zuwa take yi wa mutane wani lokacin kamar bacci. Baka san lokacin da bacci ke ɗaukan ka ba, haka ne? Kana kwance kana tunani kana tunani kana tunani, kurin sai bacci ya ɗauke ka. To haka kana kwance ciwo yana damun ka yana damun ka, kamar bacci za ka yi. Wallahi malam sai dai ka tarar da kanka ana maka tambayoyi. Labari kudu sai dai labari ya sarga ga 'yan uwa kawai a fara ƙoƙarin ɗaukan ka a wanke ka. Ruwan da zaka sha ya ƙare, abincin da zaka ci ya ƙare, numfashin da zaka sha ya ƙare, zirga-zirgar da zaka yi ta ƙare, maganar da zaka yi ta ƙare. Wani maganarsa tana ƙarewa kafin numfashinsa ya ƙare, sai ya sati uku bai yi magana ba. To daman an lissafa iya kalmomin da ya faɗa a duniya. A yi a yi magana, wallahi bai zai magana ba, ya gama. In Allah masa arziki, magana ƙarshe da zai ƙara shine kalmar shahada. In kuma ba haka ba, haka Allah ya ga dama din, haka shiru ɗin nan zai mutu. Akwai wanda za a yi ruwa dai a bashi ruwa a baki ya sha, wallahi bai sha ba, sai dai a ɗaura masa, saboda ruwan da Allah ya rubuta zai sha a duniya an gama. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna wallahi wallahi mala ya kamata mu zauna cikin kimtsi da shiri, mu zauna cikin kimtsi da shiri, mu zauna cikin kimtsi da shiri. Mautul fuju'a ta yi yawa, wato mutuwa wadda take ba aune ta yawaita. Da wani abin da bai kai a mutu ba gaskiya yanzu shi ake mutu. Wai yanzu ciwon kai fa da mutum ya ce kansa yana ciwo, ko sai ce ma ya mutu. Wane yana ciwon kai, me yasa mishi? Wallahi malaria ce, an kai shi asibiti. Ana kai shi asibitin nan kwana ɗaya kwana biyu sai a ce jama'a sai dai ai haƙuri, wane ya cika. Wannan wallahi ya faru bila adadin. Hadari, an yi hadari a mota, a alhamdulillah ma gaskiya shi da sauƙi jikinsa, ai wasu sun mun mutu ma, ya wane a da sauƙi ma an kai shi an dawo, ana dawo da shi in gaya ma kwana ɗaya biyu kawai sai shi ma ya bi su.
Ko yanzu yanzu nan lami lafiya kalau, wallahi sai a ce ka hau mota ka yi tafiya za ka je, kawai kun je kun haɗu da wani gaba da gaba ya nike ka, labarin ka ya ƙare. Ka tashi daga ɗan duniya ka shiga ɗan lahira kenan. Za ka je ka tarar da wata rayuwa ne ta daban mala wadda baka santa ba. Abinda ake baka labari wato shi za ka gani. So kowannen mu wallahi ya zauna cikin shiri. Wanda ya san baya sallah akan lokaci ya rinka zuwa yana sallah akan lokaci. Wanda ba shi da aƙida ba shi da tauhidi ya yi ƙoƙari ya samu aƙida da tauhidi da kaɗai ta Allah, kakka bauta kowa sai Allah. Wanda ya san a cikin lamarin addininsa bai wa manzon Allah biyayya, dan yi wa annabi kishiya ne. Me dan yi wa annabi kishiya? Ya ƙirƙiro abubuwan da annabi bai san da su ba, annabi bai ce a yi su ba, shi kuma da su yake addini, to ya tuba ya daina. Dan tuhumar annabi ne. Wanda baya bin iyayensa ya bi iyayen shi, ya koma ya bi iyaye. Akwai waɗanda suke da matsala da iyayensu, matsala baƙa. Ga mutum ana ta ƙoƙarin ya za a sulhunta shi da shi da babansa. Akwai wanda baya yi wa babansa magana, babansa ne amma baya masa magana. Akwai wanda ba uwarsa ba sa magana da ita kwata-kwata, da matsala ce. Kuma an ce yardar Allah tana cikin yardar iyaye. Ai ina iyayenka su yarda da kai ba, to wannan kaman wani wato wani license ne da za a baka na ka samu yardar Allah. Shi yasa za ga duk mutumin da ya mutu iyayensa sun yarda da shi, to wannan akwai daɗi ai. So ku yi ƙoƙari ku bi iyayenku. To kalmar shahada ɗin nan kalma ce mai tsada, kuma ba a samun ta a haka malam, sai an ta yin sujjada ana faɗa, ya Allah ka samu cika da kalmar shahada. Duk lokacin da ka zo yin addu'a malam, ka ce ya Ubangiji ka yi min arziki da cikawa da kalmar shahada. Allah gatan da nake so ka mun, ka taimake ni in dai na zo mutuwa in yi kalmar shahada. Kaga wannan Allah ya taimake ka, wataran mala'iku suka je suka rubuta suka miƙa wa Allah ya karɓa, khalas. Shi ban ya rubuta ba baya fasawa. Eh, ba ni da kai ba ne zan iya zuwa yanzu in ce na baka mota ta, ce kai ka damun da kayata. Lamarin Allah in dai ya riga ya shi kenan. Shi yasa Ibnu Taymiyya Allah masa rahama yake cewa dangane da ayoyin da suke magana akan Allah ya yarda da sahabbai, ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Da can inda Allah ke cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Mato duk mutumin da Allah ya ce ya yarda da shi, to fa ya gama yarda da shi din, kuma daga baya baya zuwa ya ce na fasa. To me yardar Allah? In Allah ya yarda da kai shine ya ɗauke ka ya tsunduma ka a gidan aljanna tsundum. Amin. To sahabbai sun samu wannan garantin su kam. Ka san saboda me? Li sharafi kaunihim ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, saboda sharafar kasancewansu tare da manzon Allah, sun rayu da annabi, kasancewansu a ƙarƙashin inuwar manzon Allah, kasancewansu surukan manzon Allah, kasancewansu abokanan manzon Allah, kasancewansu waɗanda suka ba da jininsu don addinin manzon Allah ya ɗaukaka, kasancewansu wanda suka ba da kuɗinsu annabi ya taimaki addinin Allah, kasancewansu wanda da su ne suka ba da 'ya'yansu annabi ya aura, ko annabi ya ba da 'ya'yansa su suka aura. Wannan ya ba su wannan daraja da matsayi, Allah ce ya yarda da su. Sai kuma wani yanzu daga baya wani karan kaɗa miya sai ya zo ya ce bai yarda da su ba, ko yana zagin sa. Shi kuma a ina? Shi kuma a me? Allah ka ba mu cikawa da kalmar shahada. Saboda manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zamanto zancensa na ƙarshe malam kalmar shahada ya cika, to ya zama ɗan aljanna. Wannan hadisin akhrajahu al-Hakim wa ghayruhu bi sanadin hasanin an Mu'az. Imam al-Hakim ya fitar da shi da waninsa da isnadi hasani ingantacce daga Mu'az. Ana nuna mun lokaci yayi, abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Ubangiji. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين.
All across ocean and